Malamai sun yi magana akan yaushe ne za a iya faɗa a tarihi Shi'a ta bayyana, yaushe aka samu addinin Shi'a. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi magana a cikin Majmu'ul Fatawa, ya ce fafi khilafati Abi Bakarin wa Umar wa Usman, a lokacin halifancin Abubakar da Umar da Usman, lam yakun ahadun yusamma bismi Shi'a, ba mutum ɗaya a lokacin Abubakar, Umar, Usman da ake ce da shi ɗan Shi'a. Walam yattasif biha ahadun, kuma ko mutum ɗaya ba wanda ya sifantu da wannan sifa ta 'yan Shi'a. Amma falamma qutila Usman tafarraqa almuslimun, yayin da aka kashe Sayyidina Usman sai musulmi suka yi ta rarraba kansu, suka kekkece. Famala qaumun ila muwalati Usman, wasu mutane suka karkata suke bin Sayyidina Usman. Wa mala qaumun ila muwalati Ali, wasu kuma suka karkata suka ce suna goyon bayan Aliyu ibn Abi Talib. To daga wannan lokacin wanda suke bin Aliyun nan shine ake cewa Shi'atu Ali wa Shi'atu Usman. Idan 'yan uwa masu saurare za su fahimce ni, a bisa bayanin Ibn Taymiyyah, afwan, a cikin Minhajus Sunna ya faɗa, ba Majmu'ul Fatawa ba, ya nuna mana kenan lokacin da aka yi a kashe Sayyidina Usman, daga nan ne aka fara samun rikici, kamar yadda na gaya muku a farkon karatu, sai aka fara samun rabuwar kai a cikin musulmi. Waɗancan suka ce su Aliyu suke goyon baya, waɗancan suka ce Usman suke goyon baya. To Shi'a ana nufin masu goyon baya, Shi'atu Ali masu bin Aliyu, Shi'atu Usman masu bin goyon bayan Usman Ibn Affan. Wasu suka ce a mawqif, wato wajen da aka yi yaƙin Siffin ne, yaƙin Siffin da aka yi da tahkim da na duk na mana bayaninsa, da aka ce a ɗauko wani wakili a wajen Muawiya, a ɗauko wakili a wajen Ali bin Abi Talib, a fitar da hukunci guda ɗaya. To daga nan shi an ci ya fara bayyana, da khawarijanci ma ya fara bayyana, kamar yadda ya zo a cikin littafin al'imam da Shi'a al-Ithna a Shari'a na Ahmad Mahmud a Subaihi. Zancen da ya fi inganci shine magana Ibn Taymiyya. Yanzu in kuna tare da ni kun gane cewa shi'anci ya fara samuwa ne bayan kashe Sayyidina Usman, rikicin da aka yi ta yi da goyon bayan Aliyu da masu goyon bayan Usman, aka samu 'yan Shi'a. To a cikin 'yan Shi'a ɗin suna da sunan naki kala-kala. Za mu fi mai da hankali akan sunan Shi'a da tafi yaɗuwa mu a nan Najeriya, a Shi'a al'imamiyya al'isna ashariya. Wannan shi'ar ita ce shi'ar da tafi yaɗuwa, Shi'a al'imamiyya al'isna ashariya. Su ne 'yan shi'an da ake kiransu da wannan suna saboda ƙudurinsu na cewa suna da shugabanni guda 12 daga iyalan gidan Annabi.
Suka ce annabi ne ya faɗa, kamar yadda suke ƙirƙirawa. Kamar yadda wani malamin shi'a ya faɗa, Rida al-Muzaffar, a cikin littafinsa a ƙa'idu al-Imamiyya. Wannan ita ce shi'ar Khomeini na Iran, wanda za ga shi suke sa hotonsa a gidaje, a wurare da sauransu. Waɗannan limamai nasu su ne kamar haka, kamar yadda ya zo a cikin littattafansu. Ga jadawalin sunannakinsu da lokacin da aka haife su da lokacin da suka mutu. Shi'a al'imamiyya al'ithna shari'a suna ƙuduri da waɗannan su ne limamansu. Akwai Abul Hassan, shine na farko, Aliyu ibn Abi Talib kenan. An haife shi shekara ta 23 kafin hijira, ya rasu shekara ta 40 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana ce da shi Al-Murtaza laƙabinsa. Akwai ɗansa Abul Hussein ibn Ali, afwan, akwai Abul Hussein ibn Ali, shekara ta 3 aka haife shi, ya mutu shekara ta 50, shine ake ce da shi Abul Hussein ibn Ali Az-Zaki. Akwai na uku Abu Abdullahi Al-Hussein ibn Ali, ya rasu shekara ta 61, ana ce da shi Sayyidu Shuhada. Akwai Abu Muhammad Aliyu ibn Al-Hussein Zainul Abidin, shekara ta 38 aka haife shi, ya mutu shekara ta 64. Na biyar ɗinsu akwai Abu Ja'far Muhammad ibn Ali ibn Al-Hussein Al-Baqir, shekara ta 57 aka haife shi, ya rasu shekara ta 113. Akwai na shidansu Abu Abdullahi Ja'far ibn Muhammad, an haife shekara ta 83, ya rasu shekara ta 148, shine wanda ake ce da shi As-Sadiq, shine kuma ake ce da 'yan aƙidarsa Shi'a Ja'fariya. Akwai Abul Hassan Musa ibn Ja'far Al-Kazim, shekara ta 129 aka haife shi, ya rasu shekara ta 183. Akwai Abul Hassan ibn Abul Hassan shine Ali ibn Musa Ar-Rida, haife shekara ta 135, ya rasu shekara ta 183, 135, 303 ya rasu. Na tara Abu Ja'far Muhammad ibn Ali, shekara ta 195, ya rasu kuma shekara ta 220, shine Aljawad. Akwai na goma Abul Hassan ibn Ali, ay Abul Hassan Ali bin Muhammad, shekara ta 212, ya rasu shekara 254, shine Alhadi. Akwai Abu Muhammad Al-Hassan ibn Ali, 232, ya rasu 260, shine ake ce da shi Al-Askari. Sai na ƙarshen su na 12 Abul Qasim Muhammad ibn Al-Hassan, shekara ta 256 aka haife shi, to shine mahadinsu, Al-Mahdi Al-Ghalib Al-Muntazar. Mutuwarsa fa, to an ce ba a sani mutum da yana nan, an ce zai zo, haka suke ce zai bayyana nan gaba. Waɗannan su ne limaman 'yan Shi'a Isna a Shari'a Al'imamiyya Al'ithna a Shari'a guda 12. Su suka yadda da shugabancin su da sauransu. To wannan kenan. Abu na gaba shine Rabe-raben Shi'a, ƙungiyoyin Shi'a. Shi'a ɗin nan da kuke ji ana magana fa, su ma aka kashe suke, a watse, a zube. Daman duk abin da yake akwai son zuciya a ciki, to dole za ku ga sai an watse. Allah ka kare mu. Musamman rabe-raben wannan Shi'a al-Isna a shari'a ɗin al-Imamiyya, wanda yanzu muke tare da su, sanin su yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Imam Shahrastani ya ce Shi'a Imamiyya ta kasu kashi 50. Duk wata ƙungiya a cikin Shi'a waɗanda ba 50 ɗin nan ba, reshe ne a gare su. Al-Baghdadi ya ce kashi 4 ne, sauran rassansu ne. Imam al-Ash'ari ya ce kashi 3 ne manya-manya, sauran duk rassa ne. Akwai daga cikinsu a Shi'atul Gula. Dukansu abin mamaki za ku ji irin aƙidunsu da irin abin da suka yi imani da shi, suka yadda da shi. Wannan ƙungiya ne daga cikin ƙungiyoyin Shi'a ɗin nan, a Shi'atul Gula. Waɗannan su ne suke cewa Aliyu Allah ne. Kaji a cikin 'yan Shi'a ma akwai masu cewa Aliyu Allah ne. Su ne suwa? A Shi'atul Gula, gulatu. To Allah kiyaye. Wannan kafirci ne tsantsa, saboda tsabar soyayyar Aliyu a ce Allah ne shi. Ta'alihil makhluk kenan, a mai da abin halitta shi ya zama Allah. Ba su da yawa su waɗannan, amma su ma sun kasu kashi 24. Allah sauƙi. To daga nan ne aka samu Shi'a al-Isna a shari'a al-Imamiyya ɗin, daga Shi'atul Gula ɗin. Sai Shi'a Imamiyya al-Isna a shari'a, waɗanda suke cewa, suke kira ko suke faɗa dangane da limancin Aliyu Rida bayan babansa Musa Kazim, sannan shugabancin ɗansa Muhammadu Taqi al-Ma'ruf bil Jawad, sannan sai ɗansa al-Askari, sannan sai ɗansa Muhammadu Mahdi. Suna da aƙida cewa mahadi ɗinsu, 'yan Shi'a suna da mahadi nasu, yana nan yana hanya yana tafiya. To Allah ya kiyaye. Kuma kamar yadda malamai suka yi ta bayani, Ibn Taymiyyah ya magana kansu, ya ce inna asl al-madhhabi min ihdathi az-zanadiqa al-munafiqin alladhina aqabahum fi hayatihi Ali karramallahu wajha. Asalin waɗannan su ne zindiƙan mutanen da Aliyu ya yi ta musu azaba, ya yi musu uquba, sai suka mai da shi, da suka mai da shi Allah, ya ƙona wasu ma da wuta. Duba matsayin Aliyu, ya samu mutum ya bunka mai wuta ya ƙone shi, har sai da wasu daga cikin sahabbai suka yi mai magana, wasu kuma ya kashe su, wasu kuma suka samu suka kuɓuta suka gudu. Shi'atul Gula kenan. Allah kare mu. Akwai ash-Shi'a as-Sab'iyya, ash-Shi'a as-Sab'iyya, mabiya Abdullahi ibn Saba. Wannan ma wata ƙungiya ne a cikin Shi'a din. Su kuma waɗannan Shi'a Saba'iyya a wajensu har yanzu Aliyu bai mutu ba, har yanzu Aliyu bai mutu ba, kuma suka ce zai dawo duniya kafin kiyama ta tashi. Aliyu zai dawo, zai cika ƙasa da adalci kamar yadda aka cika ƙasa da zalunci.
Akwai Shi'a ta huɗu, su ne a Shi'atun Rafida, 'yan Shi'a da ake ce da su Rafida. Daga cikin laƙabi na Shi'a al'imamiyya al'ithna shari'a ana ce da su ar-Rafida. An sa musu wannan suna lokacin da Zaid bin Ali ibn al-Hussein ya fita cikin ƙarni na biyu na hijiran manzo Allah sallallahu a lokacin shugabancin Hisham ibn Abdul Malik al-Umawi. Kuma lokacin da 'yan Shi'a suka tambayi Zaidu dangane da ra'ayinsa akan Abubakar da Umar, da ya ce yana son su yana ƙaunarsu, sai suka ce sun watsar da kashinsa, ba sa tare da shi. Akwai bayanai na malamai da yawa a kansu, babu lokaci da za mu faɗe su. Akwai ashi'a alja'fariyya, wannan ƙungiya ce daga cikin Shi'a. Kun ga dai kuna ga inda ake ta rarrabewa ko? Wallahi Allah ya sauya. Wannan kuma ana danganta su ne zuwa ga Imam Ja'far ibn Muhammad Sadiq, wanda suna cewa mazhabinsu Shi'a Ja'fariya daga wannan malamin ne. Kuma sun fi son wannan Shi'a suna na Shi'a Ja'fariya akan wani sunan da ake gaya musu ba shi ba. Imamu Khomeini, shugaban Shi'a al'imamiyya a Iran a lokacinsa, ya ce nahnu nafkharu bi anna mazhabana ja'fari, muna alfahari saboda mazhaban mu ja'fariya ce, Shi'a Ja'fariya. Shi'a ta bakwai akwai a Shi'a al-Gurabiyya. Al-Gurabiyya waɗannan su ne suke da ra'ayin Allah yana turo mala'ika Jibrilu yana yin wahayi wa Aliyu. A Shi'a al-Gurabiyya su ne masu ra'ayin cewa Allah yana wahayi wa Aliyu. An turo mala'ika Jibrilu wai ya zo ya yi wa Aliyu wahayi cewa shi annabi ne, sai ya kuskure ya tafi wajen annabi Muhammadu sai ba shi manzanci. Accidentally kawai annabi sai ya zama shi ne annabi. Amma asali da Allah ya turo Jibrilu, ai gurin Aliyu ya turo shi, ai sai ya kuskure. Me yasa? Wai dan Aliyu ya yi kama da annabi, don haka ba annabi aka nufata a bawa annabta da manzanci ba, Aliyu ne. Shi a Gurabiya kenan. Allah kiyaye. Kaga wannan magana ni me ma zaka ce akan ta? Kafircin ai ya isa ai. Kaga su a wajen su a kuskure annabi ya zama annabi. Ya Allah karama mu da bata. Akwai ashi'a albabiyya, ai albayaniyya afwan, su ne mabiyan Bayan ibn Sam'an at-Tamimi. Shi kuma yana da ƙudurin aƙidar shugabancin Muhammadu ibn al-Hanafiya. Da yawa daga cikin mabiya wannan bawan Allah 'yan Shi'a bayaniya suna ganin cewa Bayan ibn Sam'an annabi ne, kuma ya zo ne ya shafe shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Akwai ashi'a al-Mughiriyya, mutanen Mughira ibn Sa'ad ibn Sa'id al-Ijli kenan. Mughira ibn Sa'id al-Ijli wanda yake da'awar shugabanci bayan Muhammadu ibn Ali ibn Al-Hussein. Akwai shi'a ta goma, a shi'a al-Hishamiyya, su ma wata ƙungiya ne. Kun wannan diyonci babu su a Najeriya. Mabiya Hishamai ne guda biyu, Hisham ibn al-Hakam wanda yake da rubutu da zance akan at-tashbih, da Hisham ibn Salim al-Jawaliqi. Hisham ibn Salim al-Jawaliqi. Wannan Hisham ibn al-Hakam shi ma ya wuce gona da iri akan magana hatta harkar Ali bin Abi Talib, yace innahu ilahun wajibu ta'ati. Yace Aliyu Allah ne, dole abi Allah nan Aliyu. Aliyu wai Allah ne. Shi'a ta 11 akwai shi'a al-Khattabiyya. Al-Khattabiyya mutanen Abil Khattab Muhammad ibn Abi Zainab al-Asadi al-Ajda, Maula Bani Asad. Su suna dangantuwa ne zuwa ga wannan mutum. Shi'a ta 12 akwai ash-shi'a al-Alba'iyya, kundin sunan nakin ashab mabiya Alba ibn Zira ad-Dausi. Waɗannan su ne ƙungiyoyi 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 na 'yan shi'a. Kun ga mu yanzu nan guda ɗaya muke da ita ma nan wanda ta shahara, ash-shi'a al-imamiyya al-ithna ashariya. Malamai sun yi bayani akan adadin wannan ƙungiya al-ithna ashariya. Wasu ma cikin malamai kamar yadda Muhammad Jawad yake faɗa a littafin shi Ahlul Bait, yace sun kai miliyan 70 yawansu saboda tsabar rabuwar kai. Wasu suka ce miliyan 100, kamar yadda ya zo a cikin littafin Haka da Shi'a na Muhammad Al-Mahdi Ash-Shirazi. Kai wallahi akwai wanda suka ce yawan shi'a ya kai miliyan 200. Da wahala ka samu ƙungiyar da ta watsu da yawa take da bala'in rashin jituwa da junanta irin 'yan shi'a. Amma babu wani dalili zai ce maka iya ga adadinsu ko sun kai kaza ko sun kai kaza. Su wannan shine shimfiɗa da za mu yi dangane da wannan ƙungiya ta 'yan shi'a waɗanda su ma sun taimaka wajen samar da rarrabuwar kan musulmi. Allah muke roƙo ya ba mu dacewa kuma ya taimake mu ya sa aljanna makomar mu. Gobe insha Allah za mu ci gaba da bayani akan wannan aƙida ta shi'a don a warkar da mutane su gane menene tushenta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.